Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na mana fatan alkhairi baki ɗayan. Wannan zama wato wani saƙo ne dangane da wasu maganganu da wasu mujrimai suke yi don ba wa 'yan uwansu mujrimai kariya dangane da aiki da hukumar Hizba take gabatarwa na Operation Kauda Baɗala. Dama haka abin yake, duk lokacin da mai gaskiya ya ƙoƙarin tabbatar da gaskiya a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lallai wanda yake faɗa da gaskiya zai samu wata kafa ya maƙale mata ƙoƙarin yaƙi da wannan gaskiyar da ake ƙoƙarin tabbatarwa. Idan mutum yana bibiyar abin da yake faruwa a kafofi na sada zumunta, zai tarar wasu suna tuhumar ma'aikatan Hizba da cewa yayin kama waɗannan maɓarnata ɗin wai suna taɓa mata, suna ɗaukan mata su jefa su a cikin mota. Wani lokacin ma za ka tarar har da zage-zage ake yi. Da akwai wani bidiyo da yake yawo, za ka ji bidiyon wasu mata ne suke ɗaukan bidiyon yayin da ake kama wa'annan maɓarnata ɗin, har matan sukan ce da junansu, ai Allah ne taimake kika gudo ba a kama ki ba, kaga kenan tana daga cikinsu. Sai ka ji suna tuhumar wai su ba su ga inda aka ce a shari'a namiji ya kama mace ba, ya taɓa mace, 'yan Hizba suna kama ta su sa ta a mota. Haka akwai wata lalatacciya fitsararriya ita ma da ta ringa irin wannan maganar. Sannan ƙarin mafi munin abin za a yi maganar, sai su ringa cewa wai ba a san darajar mata ba a Kano, ana wulaƙanta mata, ana kaza ana kaza. Wanda wannan ma faɗar maganar a wannan salon wata yaudara ce ta daban, ƙoƙari ne na a hargitsa lamari, a yi amfani da wa'anda suke ƙaryar 'yancin mata su shigo su ba da kariya a hana Hizba yin wannan aiki ɗin, a nuna mata ai suna da 'yanci, a ƙyale su su yi abin da suka ga dama. Ai wanda ya hana mace zina shine wanda ya san darajarta, wanda ya hana ta yawo ya ce ta yi aiki da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Wannan shine ya san darajar mace, kuma shine wato ainihin ya san ƙimar mace, shi yake kare ƙoƙarin kare ƙimar mace ɗin. Wanda yake hana ta wannan yawo shi yake nema mata daraja, ba ku lalatattu da kuke ƙoƙarin a bar su su ci gaba da yawo. To mu dawo kan zancen mu. Wannan aikin da 'yan Hizba suke na ɗaukan mace su jefa ta cikin mota, namiji ya kama mace ya jefa ta cikin mota, menene matsayinsa a shari'a? A duk lokacin da irin wannan ta faru, ana kallo ne kama macen, taɓa macen, ɓarnarsa da zai haifar da kuma ɓarnar da ake so a kawar sakamakon taɓa macen, wanne ya fi girma? Idan ya zama ɓarnar da ake so a kawar ba ta kai girman ɓarnar taɓa macen ba, to a lokacin nan bai halatta ba a wato ainihin ya taɓa ita macen. Amma idan lokacin da ɓarnar da ake so a kawar ta fi ƙarfin taɓa mace zama ɓarna, to wannan babu laifi idan an taɓa ta don kawar da wannan ɓarnar. Misali, waɗannan matan da Hizba suke bin su, suke kama su, su ɗauke su su jefa su a cikin mota, wace ɓarna ake so a kawar? Shine ana so a hana su su yi zina ne, ana so a hana su shaye-shaye ne, ana so a hana su ne yaɗa ɓarna a ban ƙasa. To ɓarnar zina da ɓarnar shaye-shaye da kuma ɓarnar ɗan Hizba ya taɓa ta, ya ɗauke ta ya sa ta a mota, wanne ya fi girma? Duk mai hankali ya san ɓarnar zina, ɓarnar shaye-shaye, ɓarnar yawo a titi da saɓawa ayar wa qarna fi buyutikunna ita ce tafi girma, saboda shaye-shaye yana cikin kaba'irul dhunub, zina tana cikin kaba'irul dhunub, yawo a gari ana yaɗa fasadi yana cikin kaba'irul dhunub. Amma taɓa mace, ko da mai taɓa tan ya taɓa ta ne da niyyar jin daɗi, wannan yana cikin tsaga'ir, saboda hadisin wanda ya zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na samu wata mata babu abin da ake yi da mace wanda ban yi da ita ba in ban da saduwa da ita, bi ma'ana na tattaɓa ta. Mai Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe ya ce masa ya je ayyukan alkhairi da yake da salloli da kaza da kaza, innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Kenan sayyi'a ce, ƙananan zunubi ne, wannan bai kai wancan ba.
To sannan muka ƙara dawowa cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, za mu tarar wato ainihin da ababen da za su iya zame mana misali. Misali, ƙissar Hatib bin Abi Balta'a, wadda take ciki a cikin littattafan wato ainihin hadithi, haka kuma a cikin littattafan tafsiri, haka kuma a cikin littattafai na sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, Imam al-Bukhari yana da hadisin a cikin Kitabul Jihad a ƙissar Hatib bin Abi Balta'a. Me ya faru? Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya shirya zai fita fathu Makka, zai je ya Qurayshawa a garin Makka. Hatib sai ya lura da cewa da matansa da ‘'ya'yansa, a wata ruwayar har mahaifiyarsa, suna zaune ne a cikin Qurayshawa. Sannan shi ba Qurayshi ba ne, bai da wani dangi cikin Qurayshawa da zai ba da kariya ga wannan dangin nasa, haka dukiyarsa. Sai yake ganin me zai yi musu dan ya zama yana da wata falala a kansu da za su kalla su ki taɓa iyalinsa da ‘'ya'yansa idan yaƙi ya ɓarke tsakaninsu da musulmi. Sai ya rubuta wasiƙa, ya tashi wata mata wadda a wata ruwaya an ce sunanta wato ainihin Sara, wadda take Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sarraha cewa kafira ce a cikin ruwaya ɗaya daga cikin ruwayoyin Sahihul Bukhari. Ya bata wannan takarda ɗin, ya aike ta gurin Qurayshawa: ki je ki kai musu cewa Annabi fa yayi shiri zai zo ya yaƙe ku, ku kula, ku shiga taitayinku. Ba don komai ba saboda sakamakon haka shi ma su ɗaga mar ƙafa kar su cutar da shi. Sai Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi cewa ga abin da Hatib ya aikata. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kirawo Ali bin Abi Talib, ya kirawo Miqdad bin al-Aswad, ya kirawo Az-Zubair bin al-Awwam. Wa'annan duk gwaraza ne, sojoji ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ku bi hanya, a daidai guri kaza za ku samu wata mata tana tafi akan raƙuminta ko kuma tana tafi akan cikin haudaj ɗinta akan raƙuminta, ku tare ta, akwai takarda a hannunta, ku karɓo. Nan da nan sai suka fita, suka je suka samu wannan mata ɗin. Suna samunta, Aliyu ɗan Abi Talib yake cewa fa qulna akhriji alkitaba, muka ce da ita fito da littafin da yake tare da ke. Faqalat, sai ta ce ma ma'i min kitabin, ta ce babu wani littafi a tare da ni. Aliyu ɗan Abi Talib ya ce fa qulna, sai muka ce da ita la tukhrijinna, ko dai ki fito da wannan alkitaba, littafi ɗin da yake hannunki, wasiƙa da take hannunki, aw la nulqiyanna thiyaba, ko mu cire miki kayanki, ko mu cire miki kayanki. Haka yake a wannan wajen, ko mu cire miki kayanki. In ka ƙara matsawa zaka tarar dai Imam Bukhari ya yi ruwayar, ya ƙara ruwayar wannan hadisin a cikin Kitabul Magazi, wato ainihin da lafazin cewa faƙulna ma kadhaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai muka ce da ita ai ba zai yiwu ba, annabi ba zai yi wa ƙarya ba, la tukhrijinna alkitaba, ko dai ki fito da wannan wasiƙa, aw la nujarridannaki, ko kuma mu wato ainihin cire kayan jikinki, la nujarridannaki, mu miki wato ainihin mu cire komai a jikinki, mu miki filla filla, ya zama na babu komai a jikinki, ba don komai ba don neman wannan wato ainihin takarda din. Haka in ka koma cikin kitabu tafsir, a babin tafsirin suratul Mumtahana a cikin dai Sahihul Bukhari, a daidai faɗin Allah madaukakin sarki la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya, a ƙarƙashin nan malaman tafsiri duk suna kawo wannan wato ainihin kissa din ta Hatib bin Abi Balta'a. Haka in ka koma wajen malaman wato ainihin, ko kuma kafin mu je wajen malaman sira, haka Imam a Muslim shi ma yana da wato ainihin ruwayar wannan hadisi din a cikin Fada'ilus Sahaba a cikin sahih nasa. Lafazin wannan gabar shine ya dame mu. Sai duk ta hanyar Aliyu dan Abi Talib ne, ice fa qulna, sai muka ce da ita la tukhrijinna alkitaba aw la tulqiyanna thiyaba, ko dai ki fito da wannan wasiƙa din ko ki cire kayanki. Fa akhrajatuhu min iqasiha, sai kuwa ta ciro wannan wasiƙa din daga gashin kanta, daga kitsanta ta bayar. Wannan a lafazin, wannan gabar lafazin ta Sahih Muslim ita ce dai a cikin Sunan Tirmidhi, yace fa qulna la tukhrijinna alkitaba aw la tulqiyanna thiyaba, ko dai ki fito da wannan wasiƙa ɗin ko ki cire kayan jikinki ki zazzage su mu tabbatar babu komai a jikinki. To wannan magana ɗin ka koma Cikin wato ainihin Sunan Abi Dawud, ita ma ruwayar haka take da wannan lafazi. In ka koma kuma sharhin Sunan Abi Dawud na wato ainihin Aunul Ma'bud, sharhin Sunan Abi Dawud, sai ka tarar mai Aunul Ma'bud ya ce wal ma'ana, abinda ake nufi da la tukhrijinna alkitaba aw la tulqiyanna thiyaba. Me ake nufi da la tulqiyanna thiyaba? Me ake nufi? Yace wal ma'ana, ma'anar wannan maganar la tarmiyanna thiyaba, zaki cire kayanki gaba ɗaya ki jifa da su mu ganki tik, wata tajarradina, ki zama babu ko wata tajarradina anha, ki zama babu komai na tufafi a jikinki, liyatabayyana lana al'amru, saboda lamarin ya fito fili a gare mu, mu tabbatar da abin da kike faɗa babu kaya a jikinki. A wannan haka yake a wajen malaman hadisi. In ka koma wajen malaman tarihi, zaka tarar Muhammad bin Ishaq ya yi ruwayar wannan kissa ɗin ta Hatib bin Abi Balta'a, sauran malaman tarihi duk suka ɗauko daga gare shi. Imam Ibn Kathir ya ambace ta a cikin Albidaya wan Nihaya, haka Imam Ibn Jarir at-Tabari cikin Tarihul Umami wal Muluk ya ambaci wannan kissa ɗin. A ga gabar da ta dame mu, ga lafazin yanda yake. Faqala laha Ali, sai Ali ɗan Abi Talib ya ce da ita bayan ya sun riske ta, ta ce babu littafi kenan, babu wasiƙa, sai ce inni ahlifu billahi, ice ina rantsuwa da Allah, ma kazaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi annabi bai ƙarya ba, wala kazabna, mu ma kuma wallahi ba mu kuskure ba, ke ɗin nan dai ke ce, ke aka ce mu nemo a wajenki, wala tukhrijinna lana hadha alkitaba, wallahi ko dai ki fito mana da wannan wasiƙa, aw la nakshifannaki, ko mu yaye ki, bi ma'ana mu cire kayan jikinki, mu miki filla filla. Kai a wata ruwayar ma a wajen Sunan Abi Dawud ma cewa Ali dan Abi Talib sai ma da suka caje ta. Wannan ruwayar ta hanyar Muhammad bin Ishaq wato ainihin mursala ce ta hanyar Urwa ibn Zubair, kuma ga ta nan muttasala a wajen wato ainihin malaman hadisi. Me za mu koya a nan wajen? Lokacin da 'yan sanda sojojin musulunci suka zo yin aiki akan wani laifi, ba kaman sauran mutanen gari ba ne ba maganar kar a taɓa mace, kar a taɓa mace, saboda da yawa dama mata maɓarnata suna amfani da wannan damar cewa shari'a ta hana mutum ya taɓa matar da ba tasa ba, sai ka ga mace ta yi ɓarna, idan aka turo da wato ainihin jami'in tsaro ya tafi da ita, sai ta yi tirjiya, musamman a ƙasar musulmi nake magana, ta yi turjiya ganin cewa namiji ne ai ba zai kama ta ba, da haka za ta silale ta gudu, ba za a iya hukunta ba. To wannan idan kin samu wanda bai da fiƙihu kenan. Wanda yake da fiƙihu ya san idan ya zo kama ki zai auna girman laifin taɓa ki ne, ya auna kuma girman laifin da kika aikata da ɓarnar da kika aikata. Matuƙar ɓarnar da ake so a hana ki tafi ɓarnar taɓa ki, to lallai zai ci kwikwiyi ki ne idan kika ƙi ki ba ki wuce ku tafi, ya kama ki ya kai ki wato ainihin wajen hukuma ta miki hukunci, kamar yanda gashi su Aliyu dan Abi Talib, Az-Zubair bin Al-Awwam, Al-Miqdad bin Al-Aswad suka ce za su yi mata tsirara idan bata fito da wannan wato ainihin wasiƙa ba. Su kuwa 'yan Hizba ma ba tsirara suke yi ba, kama ki suke yi su ɗora ki a mota. Bal ma wanda ya ga bidiyon zai gane cewa waɗannan matan ba su da wata daraja da wata ƙima da har wani zai zo ya ringa kumfar baki wai an kama su an jefa su a mota. Wadda take 'yar tasha mazinaciya, wadda ta baro gidan iyayenta, wadda ake zina da ita a bata 3,000, wadda take kaza kaza kaza, har ita ce za ya ƙoƙarin a yi mata tarbiyya a hana ta wannan aikin da take, wani lalatacce fitsararre ya zo ya ringa cewa wai an taɓa mace, wai ba a san darajar mace ba. Lallai matan da suka san darajar kansu, suka darjanta kansu, suka mutunta kansu, an san darajar su kuma ana mutunta su. Ba wannan kaɗai ba, mu koma ƙissar rushe wato ainihin wajen bautar gunkin Uzza da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Khalid bin Walid yayi. Imam Muhammad bin Ishaq ya ambaci kissar, haka kuma wato ainihin Imam Ibn Kathir ya ambace ta, da sauran malamai na wato ainihin tarihi sun ambaci maganar rushe wajen bautar gunkin Uzza. Khalid bin Walid da ya je rushe gurin, ya je ya samu wannan ɗaki ɗin ko gida da ake wannan bauta ɗin, Ya rushe. Sai ya dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi yake ce da shi, ma ra'aita, me ka gani da ka je wajen rushewar? Qala lam ara shay'a, ya ce ban ga komai ba, ni dai na ga guri kamar shrine haka, gurin bautan gumaka, na rushe wajen. Fa amarahu bir ruju'i, sai Annabi ya ce ayya, ba kai komai ba, ka koma. Falamma raja'a kharajat ilaihi min zalikal baiti, yayin da ya koma kawai sai ta fito daga wannan gida din imra'atun, wata mata sauda baka, nashiratun sha'raha, ta baza gashin kanta, ta tsefe shi, tana mar hauka irin na bokaye, wai dan ta tsorata shi. Tuwalwilu fa'alaha, kawai sai yayi kanta Khalid bin Walid bisaifi, da takobinsa a zare. Waja'ala yaqulu, yana cewa, ya Uzza kufranaki la subhanaki inni ra'aytu Allah qad ahanaki. Ya Uzza kufranaki la subhanaki, ya ke Uzza, bi ma'ana wannan matar ita suke cewa Uzza, kufranaki, mun kafirki ce miki, la subhanaki, babu tsarki a gare ki, inni ra'aytu Allah, ni fa na ga Allah a wannan yini, qad ahanaki, ya wulaƙanta ki, ya tozarta ki, yau zan ga ƙarshen ki. Wannan matar da ta fito kanta a buɗe tayyo kan manzon a tayyo kan Khalid bin Walid. A wata ruwayar, kamar yadda Ibn Kathir ɗin ya ambata a wajen Imam al-Baihaqi, aka ce fa'ataha Khalidun, Khalid sai ya zo wajen Uzza iyo kanta, fa izan mara'atun uriyanatun nashiratun sha'araha, sai ga ta wata mace ce uriyana, tsirara, nashiratun sha'araha, ta baza gashin kanta, tahuffu turaba ala ra'siha wa wajhiha, tana ɗiban ƙasa tana watsawa kanta da fuskarta. Kaga tana tsirara kuma tana watsa ƙasa kenan, tana ƙara buɗe sassan jikinta, tana tsugunawa, matse matsinta yana buɗewa, ta ɗebi ƙasa ta watsa. Amma Khalid bai juya ya ce kai ya kalle ta ba, haramun ne kallon mace tsirara, ya juya ya tafi, saboda aikin da ya zo kawarwa shi ya fi girman ɓarna fiye da laifi ko ɓarnar ganin ta tsirara. Khalid bai juya ba, haka sai da ya je ya cire kanta ya kashe ta. Wannan namuzaj ne, dan misali ne a cikin rayuwar magabata ta yanda za ka fahimci cewa abin da sun a Hizba suke na kama mata maɓarnata su jefa su cikin mota, wannan ba laifi ba ne in an kwatanta laifin da suke so su kawar na baɗalar zina da shaye-shaye da wato ainihin yaɗa fasadi a ban ƙasa da suke ƙoƙarin kawarwa. In ka kwatanta shi da nauyin taɓa matar da ba taka ba, dan sun kama ta sun sa ta a mota ba laifi ba ne. Za ka ji wasu suna cewa wai akwai mata 'yan Hizba da za a iya zuwa a kama su. A ƙarya kake, kai ma ka san da gangan ne. Wa'annan lalatattun matan, riƙaƙƙun matan 'yan zaman kansu, 'yar uwarsu mace ba za ta iya kama su ta sa su a mota ba. Kai idan kana kallon bidiyoyin za ka ga wadda an sa ta a motar ma an kulle, amma ita take cuso kanta sai ta fito, dan Hizba ya tare. To wannan lokacin ita take taɓa dan Hizba ko dan Hizban ne yake taɓa ta? Kuma yanzu irin wannan da take wannan abin shine uwarta mace za ta iya kama ta? Sannan abu na biyu, shi kwamandan Hizban ai an yi magana da shi. Wata 'yar jarida ta bijiro da maganar, ike ce da ita ai su mata 'yan Hizba a lokacin da ake zuwa wannan operation din suna gidajen mazajensu. Yaushe ne mace 'yar Hizba za ta fito san bayan ƙarfe 10, bayan operation din da 11, 12, ƙarfe 1, 2n dare ake zuwa a yi? Yaushe kuma mace 'yar Hizba tana gidan mijinta ta zaɓi wa ƙarna fi buyuti kunna? Ai su ma wa'annan bai kamata a gansu a waje ba ne, shi yasa ake kama su. To kuma ya za a yi saboda ƙoƙarin kawar da ɓarnar su kuma a jawo su kuma katangaggun mata ya matan Hizba cikin ɓarna suna yawo cikin dare? A'a, a'a, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Allah ya shiryar da mu baki ɗayan mu, ya gyara ayyukan mu, ya sa kuma wato ainihin mu daina faɗa da waɗanda suke ƙoƙarin kawar da ɓarna. Allah ya saka wa Hizba da alkhairi. Wassalamu alaikum.